Sojojin Najeriya sun daƙile harin da 'yan Boko Haram suka yi yunƙurin kawowa ta hanyar datse hanyar Damboa a Maiduguri. Sojojin dai sun yi amfani ne da fasahar zamani ta hanyar ɗauko hoton inda 'yan ta'addan suke fitowa, kana domin su tare hanya su kuma sace mutane. Sojojin dai sun yi nasarar daƙile harin na 'yan Boko Haram, kana suka fatattake su har suka hallaka wasu daga cikinsu. Yayin da sojojin suka samu nasara akan 'yan ta'addan, kana sojojin sun kuɓutar da gwamman mutane da sojojin suka tsare suka kuma ajiye domin su yi garkuwa da su kimanin mutum 53, wanda a halin yanzu aka ba su kulawa ta musamman, waɗanda suke buƙatar kulawa ta fannin lafiya kuma suka samu gudunmawa daga sojojin na Najeriya. Kana sojojin suka faɗaɗa bincikensu a kan hanya domin zaƙulo inda 'yan ta'addan suka ɓoye kuma maɓoyan 'yan ta'addan domin su fatattake su kana su hallaka su, domin al'umma su samu hanya domin ci gaba da harkokin rayuwarsu. Yayin da rundunar sojin Najeriya ta jinjina wa sojojin da suka aiwatar da wannan gagarumin nasara, wato Operation Haɗin Kai. Yayin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da jinjina musu da kuma yi musu addu'a da fatan nasara, da addu'ar Ubangiji ya ba su nasara akan dukkan al'amuransu da suke gudanarwa, kasancewar sun sadaukar da rayuwarsu wurin ci gaban ƙasa da kuma wanzar da zaman lafiya da kare al'umma da neman zaman lafiya a ciki da wajen Najeriya. Rundunar dai ta Operation Haɗin Kai sun samu nasarar samar wanzar da zaman lafiya a wannan axis da 'yan ta'adda suka tare, wato hanyar Monguno zuwa hanyar Damboa, wanda a halin yanzu hanya ta yi kiliya, babu wani sauran tasgaro da al'umma ke fuskanta, musamman matafiya a kan wannan hanya. Yayin da rundunar ta sojin Najeriya suka ci gaba da sa ido domin ganin komai na tafiya daidai, al'umma suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da tasgaro da kuma fargaba daga 'yan ta'addan na Boko Haram ba. Idan wannan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, ga danna mana subscribe. Kamar yadda gidan talabijin na Channels ta TVC suka ruwaito. Taɓarɓarewar tsaro dai ya yi ƙauran zabi a yankin arewa maso gabashin Najeriya da kuma wasu yankuna na arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, wanda a halin yanzu rundunar sojin Najeriya ta tashi tsaye haiƙan domin yaƙan 'yan ta'adda domin wanzar da zaman lafiya a dukkan sassan Najeriya ciki da waje.